Juma'a 12 ga watan Janairu shekara ta 2024, Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukuncin ƙarar da aka kai a gabanta na ƙalubalantar zaɓen Dauda Lawal. Su wane ne suka nemi a duba buƙatar tasu? Kwamishinan Shari'a na jihar Zamfara, kana babban lauyan jiha, San Abdulaziz Sani ya ba da ƙarin haske kamar haka.
Na farko dai mai ƙara nan Zamfara akwai mai ƙara mutum guda ne, shi wanda shi gwamna, ma'ana tsohon gwamna da ya faɗi, ya yi ƙarar da INEC da Dr. Dauda Lawal, shi gwamna na yanzu, sannan ya ƙarar PDP. To kowannensu ya ɗauki lauyoyin shi daban. Shi Matawalle misali ya ɗauki nashi lauya, INEC ta ɗauki nata, Honorable Dauda ya ɗauki nashi, sannan PDP ta ɗauki nata. Ma'ana shi lauyoyin Matawalle suna ƙorafi, su kuma lauyoyi guda uku na INEC da Dauda da PDP suna karewa. To an yi takaddama sosai. Zamfara fata ta alkhairi, kuma ina yi masu fata cewa Allah ya sa yadda mun ka shiga hunturu lahiya kuma mu hita lahiya. A na farko dai kowa ya sani in an yi zaɓe, wanda bai gamsu ba sai ya tafi tribunal. Ita kuma tribunal ɗin ana kafa ta tun kamin a yi zaɓe, saboda da an gama ga zaɓe ana matuƙa amfani da lokaci, ko da daƙiƙa guda ka rage ba kai abin da an ka ce ba ga daidai lokacin da an ka ce, ka gama yawo. To sanin ku ne cewa da an ka yi zaɓe, ita kotun da za ta saurari ƙararrakin zaɓe ta Zamfara an ajiye ta Sokoto. Mutum uku, mutum huɗu ne ya yi kes ɗin ainihi. Na farko dai mai ƙara nan Zamfara akwai mai ƙara mutum guda ne, shi wanda shi gwamna, ma'ana tsohon gwamna da ya faɗi, ya yi ƙarar da INEC da Dr. Dauda Lawal, shi gwamna na yanzu, sannan ya ƙarar PDP. To kowannensu ya ɗauki lauyoyin shi daban. Shi Matawalle misali ya ɗauki nashi lauya, INEC ta ɗauki nata, Honorable Dauda ya ɗauki nashi, sannan PDP ta ɗauki nata. Ma'ana shi lauyoyin Matawalle suna ƙorafi, su kuma lauyoyi guda uku na INEC da Dauda da PDP suna karewa. To an yi takaddama sosai. Don abin da ya sa na ce maka an yi takaddama, ni shaidu ne a lokacin, ba kes ɗin ina cikin shari'a amma ba ta Zamfara ba, saboda ni ɗan Zamfara ba ni ga ma'aikata ta bai kamata in aiki Zamfara ba a tsarin abin nan tarayya. So in na gama da tamu kotun ta Sokoto, nakan zo ta Zamfara ita ma in yi kallo. So na ga abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. In fa wani lokaci ma da yake kaga a matsayinmu na senior advocates mukan tuntuɓi juna, ya kaga kaza zai yi, ya kaga kaza zai yi. To mun shirya ma wani lokaci muka zauna mu yi shawara, ni in tambaye shi, kai na Sokoto kaji kaji, sai ya ce min a da kayi kaza. Na Zamfara kaji kaji kaza, sai in ce mishi eh, kai ma yi kaza. To an kira shaidu, ba wanda ya faɗi wani abu na mai inganci dai ga nawa tunani lokacin, ga nawa ilimin zaɓe. Takardun da sun kasa su ma ba su ce komi ba. Tribunal da ta gama, na tuna an kira wani, tunda ka san ba kullum naka zuwa ba, amma na tuna wata rana na zo sanda an ka kira wani something Kainuwa, ya zo da wata takarda an ka ce ya karanta, ya kasa karantawa, muna ta dariya. Ina tuna wannan abun. To dai da an ka gama, ita tribunal ta Sokoto ta ce wannan karar ba ta da inganci, ta watsar da ita. To sai an ka je Court of Appeal. Ita Court of Appeal kaga kotu ce ta ɗaukaka ƙara, kenan za ta yi review ga abin da ita tribunal ta yi. Ba nan sanda an ka yi an ka ji ƙara, amma ina nan ran sanda an ka yi judgment. To amma kuma ko ina nan ko bani nan, ita tunda ina nan an ka fara tun farko, na san abin da nan ya auku. Kuma ita ba irin tribunal bace da za a daɗe, yana yiwa yau ku shiga ku yi adopting, a sa rana a zo a judgment. To na zo judgment din, na ji judgment din tun daga farko har ƙarshe. To amma a matsayina na lawyer mai at least dai ina san ina da shekara 15 yanzu da gama law school, na san cewa idan mutum ya je kotu an yi shari'a bai gamsu ba, ba hitowa zai yi cikin rediyo Ya rinka cewa ai an ba alƙalai kuɗi, a'a, ai kaza, a'a. Su ma kansu alƙalin na wannan kotun ta Court of Appeal cewa sun kai mu kotu ce ta tsakiya, wanda bai gamsu ba ya ƙara gaba, akwai kotun koli. Na ji daɗin maganan nan sosai. Sannan kuma haka ne ya kamata kowane lauya ya zama, in an yi judgment, ko magistrate ne ko high court, maimakon ka zo kana korafi, kana zagin alƙalai don ka rufe wautarka da kai kila, don mafi yawanci daga mutum ya je kotu ya ga bai samu abin da ya kaso ba, kuma laihin shi ne, maybe ya yi wata wauta ko kuma ya bar wani abu ko kuma bai ma sani ba, sai ya dinga mai da laihin ga alƙalai. To kaga bayan an yi wannan judgment din, salon alun mun ka zauna an ka hitar da grounds of appeal masu kyau. Na yi amfani da nawa ilimi, tun da kaga na aiki ma'aikatar zaɓe can ma na aiki na gaba ɗaya duk shari'un na, mun ka zauna mun ka tsara abin ga daidai da doka ta ce, mun ka je kotun koli.
Honorable, sau tarin masaki za ka ga ɓangare wanda ya saka shari'a da ɓangare kan gaya ma magoya ba cewa da mun shiga za a ba mu nasara. Shin ita shari'a dama kafin a yanke ta akwai wani gehe da aka gaya mashi adda nasara ko kuwa abu shi?
Wannan wata ɗabi'a ce da na gani Zamfara. 2011 ni na yi shari'a tsakanin Mamuda Shinkafi da Yari. Daga gare ta ne na bar gida, ban sake dawowa ba sai yanzu. Ni da kaina ni na yi cross examine shaidu, na yi komi, amma zan hita cikin gari in ji wani yana ba da labarin abin da baka ma kai ta mamaki, to ko daga ina ya ɗauko wanga labarin? To dama Zamfara ta gaji irin wanga abun. A hakikanin gaskiya alƙalai suna da tsantseni sosai, shi yasa ka ga ba ma da kowa suka dangantaka ba. Therefore ka ji wani yana wani ƙorafi cewa ai da mun je za a yi kaza, wannan hali ne kawai na abun na ma ƙarya ne. Na ma ta jin ƙorafi, ai an riga an gansu, za a yi ni, za a yi ni. Kawai dai sai dai kai shiru, kaga ba komai zaka zauna kana jin ana faɗi kai magana ba.
To wannan yanki namu da jihar Zamfara, mun cinci kanmu ga shari'o'i daban-daban tun 1999 zuwa yau. A iya cewa jama'ar jihar Zamfara sun fahimci yadda shari'a ke tafiya ya zuwa yanzu?
Na ji daɗin tambayan nan taka. Abin da ka kawo irin wa'in ga abubuwan, rashin makarantu da karantar da shari'a Zamfara su ka ƙara gudunmuwa ga irin wanga mindset ɗin, wanga ɗabi'ar. Insha Allah yana cikin abubuwan da za mu kawo. Na yi magana da His Excellency, kuma dama shi kasan in dai magana ilimi ce, sai dai kamin ma ka faɗi an gama. Ya ɗauki alwashin cewa lalle za mu yi School of Legal Studies, wadda ita ce kamar preparatory da za ta shirya ka kamin ka je university, ka yi digiri na law, ka je duk inda za ka, illa masha Allah. So insha Allah da irin wannan da kuma yawan faɗakarwa ga rediyo, ga hoyan da shari'a take, ga hoyan da abu yake. Don in ka duba lokacin nan sanda muna yara in the 80s, ai kowa an ka ce shari'a zaka ga ya jinjina. Akwai lokacin wani alƙali da zaka ji ana cewa mai aho. In gasar lokacin ban taɓa ganin shi ba, amma na kaga na sani an ce can bala'i mai tsanani ne. To abun demokradiyya da wane ne da kuma yawan social media sai ya kawo reni ga abun. Amma insha Allah
So tarin gaske ga irin waɗannan shari'u, ko wadda ta wuce ta da aka gudanar ta su Abdulaziz Yari da shi Marafa.
Shinkafi yau da
Za ka ji an ce kowa ya tsaya matsayi ne, wanga ya matsaya wani, wanga matsaya, sai wani ya tambayi shi me aka nuhi da wannan, saboda turancin zai mamaki. Za a ce
Ne kowa ya tsaya matsayin shi, kana nufin ita ma nan shari'a ina cikin ta, amma ba a matakin jiha ba, can tarayya da ni an kai ta ta set aside.
Set aside.
Set aside da kuma inconclusive.
Should be maintained. Ga shi.
Status quo.
Status quo should be maintained.
Status quo.
Wani in ba lokacin bai san abin da aka nihi da aka
Wayannan ka san ba kalmomin turanci bane. Nan ba ma turancin ma ya mun ka kare. Balle irin wa'innan. Status quo ana nufin yanda abubuwa suke su tsaya haka nan. Shine status quo. Status quo shine yanda abubuwa suke. To should be maintained, ya tsaya haka nan. In kotu ta ce haka nan kenan tana nufin ka a taba abin da aka kara kan shi sai an gama shari'a. Ka ji status quo.
To da ƙarshe dai akwai wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara dangane da wannan nasara da His Excellency ya samu a kotun koli?
Ai wannan magana mata ka ta yi daɗi.
Abin da ya sa ta mini daɗi shine ni dai tun da nike ban taɓa ganin mutum mai tawakkali irin His Excellency ba. Gaskiya tawakkalin shi yana ban mamaki. Da irin yadda ya harzuƙo za mu yi abu, mun gaji, mun gaji, kawai sai in ga kawai ya kurɓa ruwa ya ce ta mu ci gaba, ce na shiga uku. Aƙalla tsakanina da shi akwai shekara 20. To in shi zai yi haka, to wane ni? To saboda haka ina jawo hankalin mutanen Zamfara su zauna su kalli kyautar da Allah ya ba su. Mutanen Zamfara mutane ne mutanen arziki, na tabbata ma da haka. Mutane ne masu mutunci, bayan mutunci mutane ne kuma masu son Allah. Shi ya sa musu wannan kyautar. Saboda haka ina ja masu kunne, ba wai shawara naka ba su, ina ja masu kunne. Idan Allah ya maka rahama, ya yi maka wata baiwa, ka buɗe ido ka gane, ka riƙe ta da hannu bibbiyu gam gam, ka kama kamin daman nan ta kubuce ma. In mun ka bari wanga lokacin ya wuce mu, gaskiya Allah ɗaya ya sawwaƙa. Kuma inda ba don irin shi ba ne, ba wanda zai iya jawo ni in dawo nan in zo na yi aiki haka. Allah ya sa mu dace.